Rahmanir Rahim. Abincin zuciya ta kashi na 41. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe da like da comment da kuma share. Hajji ta ɗan yi murmushi mai sauti ta ajiye kujerar da ta ɗauka za ta shiga ciki, ta ce mu je. Sai ta ga shigar ta wajen su ta juyo. Har lokacin Faruk yana zaune idanunsa lumshe yana shafa ƙirjinsa a hankali. Ta ɗauko flask ɗin ta ajiye a gabansa ta ce, ya aka ƙare ne da maganar yarinyar nan Anisa? Kamar ba zai yi magana ba ya ce, da ya za a ƙare? To ɗazu Aminatu da ta shigo nan ta ce min Harunan ya zo. Ya miƙe da flask ɗin a hannunsa yana faɗin, to ai ba da ni ya yi magana ba. Daga haka ya wuce. Hajja ta taɓa baki ta bi shi da kallo ta ce, kai ka sani, Allah da ya shiryar da uwarka da kishi. Ya toshe mata tunani, dan dai duk wannan haukar da take yi saboda kishiyoyinta take yi, so take dole ta musu rata. In banda Aminatu da shirme, ai wanda yayi gaba yayi gaba ne. Ai uwar gida in ta san kanta ita ce gida, in bata san kanta ba ne tana ji tana gani gida ya gagare ta. Washe gari da safe bayan Humaira ta gama gyaran part ɗinsu gaba ɗaya ta zauna suna karatu da su twins. Sadiya ta shigo ta zauna a gefensu sai da suka gama. Silently ta ce, Humaira, kin bar ni da kuɗi, gashi har zaki koma school. Humaira ta kalle ta ta ce, wallahi Sadi ni ba ruwana, in kin rasa yanda zaki da shi ki kai ma Ummi ta ajiye miki, ai ma ke ya bayar ba, ai ma ke ya bayar ba ni ba. Sadiya ta ce, to bari ta zo in bata. Ke kin san ko me ke faruwa a gidan nan? Humaira ta jijjiga kai tana kallon ta. Sadiya ta kalli gefe da gefe ta ce, kin san Anisa ta bar gidan nan? Humaira ta ɗan zaro ido ta ce, dan Allah me ya faru? Nan Sadiya ta bata labarin abin da ta fahimta a kes ɗin dan bata gama gano kan maganar ba. Humaira ta kalle ta cikin sanyin jiki ta ce, Allah sarki, Allah ya bashi mata mai kirki. Wallahi dama Anisa nan bata da kirki sam, ni bata burge ni dama. Sadiya ta ce, wallahi ni ma na tsane ta. Wai jiya ya kuka kare ne da boss ɗin da book ɗin da na bar miki? Ta faɗa cikin dariya. Humaira ta harare ta ta ce, turawa ne a ƙasan kujera, kin san ban san tafiyar ki ba. Sai kawai tsintar kaina ne a gaban boss yana ta jero min tambayoyi akan Nabil. Dan Allah me ya ce miki? Cap, ina ma zan iya tunowa, ni dai na san na yi ta bashi amsa kamar sa'a da sa'a, sai na yi magana nake ankara. Sadiya tana murmushi ta ce, ai na ga ke yana iya dogon magana da kyau. Maira ta jijjiga kai ta ce, lallai baki gano gaskiya ba. Daidai lokacin Ummi ta fito daga kicin tana kallon sa har ta zauna. Sadiya ta matso ta miƙa mata kuɗin ta ce, Ummi, Nabil ne ya bani in ba ma Humaira, ita kuma ta ƙi karɓa. Humaira ta zaro ido kamar za ta yi kuka ta ce, Allah Ummi, ba mani ya bayar ba, ban ma san da ya batan ba. Sadi ta ce nata ne. Ummi ta ce, kar ku damu, bari Faruk ya zo sai in bashi ya tambaye ku na waye daga cikin ku. Humaira ta ce, Allah Ummi, ni babu ruwana. Sadiya ta ce, ki haƙuri Ummi, in kawai ni kawai bani yayi. Ummi ta harare ta ta ce, to waye ce ki karɓa? Allah ba Faruk zan ba da, ni dama na gaji da halin ku, gwanda in sanar da shi kawai. Magiya suka dinga mata ko kula su ba ta yi ba. Wannan kenan. Na fi gaya miki nan ba gidan ubanki ba ne yarinya, kina ji na? Iya nan daga bakin nan na yarda ki riƙa ƙazantar wankin ki, ban yarda ruwa ruwa ya gangaro min nan ba. Amira ta kalli iya inda aka nuna mata cikin ta shi hankali ta ce, dan Allah ki haƙuri, in na yi zan share nan, ba zai ɗauki bokatan wankin ba. Cikin bala'i da masifa matar ta karkace baki ta ce, wallahi zan ɓata miki rai muddin kika min wanki a nan, ke fa nan gidan mijina ne kuma uban 'ya'yana ba ubanku ba da za mu dinga sa'insa da ke. Sallamar da aka yi ne ya sa ta juyawa tana amsawa. Mai sallamar ta ce, ina ta sallama gwaggwajin mai, wallahi ban jiyo ki ba, ina can ina masifa da matar agolan nan. Yarinya fitsararriya, bata san darajar iyayenta ba bare ta san launi. Fitsararriya, ko za ta ci gidan ubanta ne ko na uban shi agolan ne oho. Ko ta zaci gidan ubanta ne ko na uban shi agolan ne oho. Cikin tashin hankali Amira ta shiga ɗakin ta tana kuka, tana na maimaita kalmar matar agola. Kuka take babu kakkautawa. A haka Idris ya shigo ya same ta ya zauna a gefe yana kallon ta. Cikin kuka ta ce, ni dai baran zauna a namun gorin gida ba, daidai da abinci gorin sa ake min a gidan nan. Abu kaɗan ta ce ba na ubana ba ne, ni a gidanmu ba haka ake yi min ba. Idris ya tafa baki ce, ai dama shi rayuwa juyawa yake Amira, abin da kike gadarar kin fi ƙarfinsa sai ya zo ya fi ƙarfinki. Rayuwa da baka taɓa mafarkin shigarsa ba, wata rana sai ka ganka a ciki.
Ni kaina ban yi tunanin zan zauna a gidan nan ba, ita ta matsa min akan in zo in zauna, amma ki haƙuri zai wuce. Amira ta rushe da kuka cikin takaici ta ce, kullum haka kake gaya min, ni dai na gaji, gashi ka kawo ni ƙauye, ga ka kwashe duk kayan lefe na ka sayar, sannan ga azaba da aiki mai tsanani da ni bayi nake yi a gidanmu ba. Kawai ka zo ka haɗa ni da azzalumar mata. Cikin tsawa Idris ya dakatar da ita. Na gaya miki wannan uwa take a gona, ki mai da hankalinki, kar ki yarda ki zagar min uwa, zan yi mugun saba miki. Cikin tsawa ta ce, an maka tsawar kuma na faɗa azza. Bata rufe bakinta ba ta ji saukar mari tas a fuskarta, ta dafa kumatunta ta miƙe ta yi kansa ta cakume shi tana za ta rama, ya hankaɗe ta kan gado ya zuba mata duka a bayan ta ya wuce a fusace ya fita. Ta fi 30 minutes tana kuka a gurin. Daga da ƙyar ta tashi ta fara tara kayanta baya da akwati ko ɗaya don haka ba ta da akwati ko ɗaya, don haka ta zuba a buhu ta fita ta je ta ƙarasa wankin ta shanya. Ta yi alwalar sallar la'asar ta shigo, ko abinci kasa ci ta dama ba iya girkin ta ba tunda a gida ba yi take ba. Ita kanta in ta yi abincin ba kasafai take iya ci ba. Ta fito alwalar sallar magariba ne ta ga kayan da ta shanya a ƙasa an zubar da su. Alwalar kawai ta yi ta shige takaici ta shige da takaici ta hana ta saka. Tana sallah tana tunanin dama shi haka rayuwa inda baka da gata yake. Tana zaune a gun har aka yi isha, tana idar da ishar ta kwanta. Aka Idris ya dawo ya same ta ya ajiye ledar da ya shigo da shi, ya kira sunanta a hankali, ta yi shiru kamar bata jinsa ba. Bata jinsa sai da ya kira ta sau uku bata amsa ba, ya taso ya ɗago ta cikin dabara irin namiji ya fara lallaɓa ta. Ba Amira da kin san fa ina son ki, in kin yi haƙuri komai zai wuce. Ta ƙwace jikinta ya kuma janyo ta. Ki haƙuri na ce. Ta kuma ƙwacewa ta ce, ni ba zan zauna a gidan nan ba, ki haƙuri ki daina haɗa rayuwar gidanku da na gidan nan, kin ji ko? Haka dai ya dinga lallaɓa ta har ta ɗan sauko ya samu abin da yake so a wurinta. Wadda Allah Jamila, me yasa yanzu kike min haka ne? San bana jin daɗin yadda kika dawo min, ya faɗa yana ƙara shigewa jikinsa. Jikinta yana shaƙar daddaɗan ƙamshin ta. Ummi ta yi yunƙurin ƙwacewa a karo na biyu, nan ma bai ba ta damar hakan ba. Ta ce, kai fa ka fara canza min, ba ni na fara canza maka ba. To na ja na baki haƙuri tawa, wallahi ba na cikin sukuni na a duk lokacin da na ga kamar kina fushi da ni. Ban san ki da haka ba, please kar ki canza, ya faɗa yana shafa kumatunta. Ta ce, ni fa magana na zo mi da kai akan Humaira. Ya girgiza kai ya ce, ni kuma yanzu ba wannan maganar ba ne a gabana, aikin gane. Ta ce, ok, bari in tashi don Allah ka bar ni in tashi, zan gaya maka wata magana guda ɗaya. Sake ta yi ta tashi ta nufi hanyar falo da sauri ya tashi da ɗan sa gudu ya biyo ta. A falon suka samu Karima. Ummi ta jiyo da sauri ta faɗa jikinsa ya rungume da tsam yana dariya. A kunnensa ta raɗa masa, don Allah ka bar ni in je zan dawo. Humaira ba ta yi bacci ba, tana zaune a falo. Ya ɗago idanunsa ya kalle ta daidai lokacin Karima ta fashe da kuka sosai. A lokacin ya lura da ita, Ummi ta cire jikinta cikin nasa ta wuce. Ya haɗe rai ya ƙaraso inda Karima take, rai a ɓace ce, wato ba za ki canza halinki na shigo min cikin dare ba ko? Yanzu da a ce ke ce a nan wata ta shigo da kin fara maganganun ki na marasa amfani. Tunda kike kin taɓa ganin Jamila ta shigo miki da daddare, me yasa ne ke baki san me kike yi ba? Karima ta ɗago ta kalle shi cikin masifa ta ce, ka san me ya kawo ni ne? Tun yamma ciki na ke min ciwo, na kira ka waya ya fi sau abin da baka ɗaga ba, tun yaushe na daina ɗaukar wayarki? San ba alkhairi a cikinsa amsa wayar taki, daga ki cusa min wancan, daga ki ce min wance ta yi kaza sai wance ta ce kaza, so ta ya zan zauna kina ɓata min rai a banza? Ki tashi ki fitar min a nan, ki je ki nemi magani ki sha, ya faɗa gami da juyawa cikin tashin hankali. Wani baƙin ciki Karima ta tashi ta bi bayan sa, rai a ɓaci Daɗi ya yo kanta ya turo ta waje yana nuna ta da yatsa, duk abin da kika zo da shi zaki samu, ki fitar min a nan ko yanzu in yi maganin ki. Na fa jima da sallamar ki a zuciya na, dan na gama lura ke annoba ce, idan kin matsa min zan datsa sauran igiyar auren ki. Wani irin hautsinawa cikin ta yayi ta fara ja da baya tana kukan munafurci. Wallahi Annabi ya ce duk namijin da baya adalci tsakanin matansa wuta zai shiga, kuma ni ba yafewa.
Ba yafe wa zalunta na da kake yi zan yi ba. Daidai lokacin Ummi ta shigo don tun fitar ta kishi ya hana ta sakat. Jan ajin da ta ji za ta yi ta ji ta kasa, ta kamo hannun Daddy tana sakar masa lallausan murmushi suka shige ɗaki. Ta turo ƙofar bedroom ɗin za ta rufe, ta leƙo ta kalli Karima a tsaye ta ce, "Sai da safe, dan Allah in kin fita ki turo mana ƙofar falon." Daga haka ta yi ma ƙofar ki. A shan Karima ta so an tayo mata, sai dai tunanin igiyar aurenta da Daddy ya mata barazana da shi ya sa ta haƙura ta fice. Ko hanya ba ta gani, dama gani take kamar yanzu asirinta ya fara warwarewa, shi yasa ta shigo don ta tabbatar, tun da baya in ta zo ta masa haka sai ya sa ta bedroom ɗin ya zauna a falon ya kori mai kwana. Washe gari da safe Daddy suna zaune da Ummi ya ce, "Wai maganar me kika ce zaki manna mama na?" Ummi ta ce, "Bayan ka ki saurara na." Yana murmushi ce, "Bakin ba in saurarar ki na yi ba, komai da lokacin sa ne madam. Ya za a yi ki kawo min wani a gabana a wannan lokacin ba irin na lokacin ba?" Murmushi kawai ta ce, "Dama akan yaron da ya zo ɗin nan ne." "Eh to ke me kika gani a kai? Kun ga alamar tana son sa ne?" "Ni ba ta yarda ma mu yi maganar ba, dan da na yi magana kuka ta dinga min wai ba ita ta turo shi ba, kuma na sani in ba ta ba shi fuska ba bayan da za a yi zo." Dadi ya ce, "Haka ne, amma ni kallo ɗaya na yi ma yaron na ji ya kwanta min a rai, na yaba da tarbiyyarsa." Ummi ta ɗan yi jim ta ce, "Yanzu kana ga ta kai na aure?" "A'a, ba wai ina nufin yanzu za ta yi aure ba. Ai na gaya ma yaron cewa tana ta karatu tukunna, ban ba shi damar zuwa zance gunta ba, kamar dai yanda na yi ma Faisal akan Sadiya haka shi ma na masa." Ummi ta ce, "To na fa gaya maka ya kawo kuɗi 50,000, ka ce in ajiye a wajena, sannan ya ba ma Sadiya matan ke." Daddy ya ce, "Iye, ku yi amfani da shi kawai. Hajja ma ta ce min ya bata 20,000, na ce mata ta yi amfani da shi." Ummi ta ce, "To in aka zo bai aure ta ba fa?" Daddy ya ce, "Sai in biya shi, in ce dai duk bai fi 100,000 ba. Zan iya biyan sa insha Allah, sai dai ki mata magana kar ta bar shi wai zai dinga zuwa hira, ba na son wannan dogon hira, sannan ba za su jitu da Faruk ba, kin san halinsa, zai yi ta sa ta kuka ne har shi yaron ma da ya ga wani abu." Ummi ta ce, "Ai wallahi ni so nake ma na barta da shi din yayi maganin da zai fi, in ban da rawar kai irin na Umaira, ina ita ina kuka ina kula samari." Daddy yana dariya ya ce, "Ina, ai ba zan bari hakan ya faru ba, Faruk ba wasa ba. Ni kin ma ji kuwa yanda suka kare da yarinyar nan Anisa?" Ummi ta kalle shi gami da nunawa bata san komai ba, dan a cikin gidan bata ji ba sai a gari wai, sai dai ta ji a gari wai wai. Nan ya kwashe yadda aka yi ya gaya mata, ta jajanta abin sosai har a ranta bata ji daɗi ba, ta masa addu'ar Allah ya zaɓar masa mata ta gari. Humaira tana kwance a ɗakin Hajja a falo. Hajja ta fito da waya a riƙe hannunta ta miƙa mata ta ce, "Takwara, wato ke kika kira yaron nan da waya na ko? Ya dame ni tun jiya da kira, duk sanda ya kira baki da." Humaira ta turo baki ta ce, "Ni fa an ce in bar kula shi Hajja." Daidai lokacin wayar ta sake sabon ruri, Hajja ta kuma miƙa mata ta ce, "To ɗauka ki ce masa kar ya ƙara kira, don gaskiya ya dame ni." Humaira ta maƙe kafaɗa ta ce, "Allah ba zan ɗauka ba, ba ruwana da shi. Ummi da Bros sun ce in daina kula shi sai na gama karatu." Wacce ta ce, "Ikon Allah, yaro na tsatse irin wannan su nemi raba ki da shi akan wani dalili." Shiru Umaira ta yi bata ce komai ba. Daidai lokacin Faruk ya shigo, Umaira ta kuma miƙewa. Humaira ta kuma nutsewa cikin kujera tana jin zazzaɓin jikinta na karuwa sakamakon ganin Faruk. Hajja ta kalle ta tace, "Gashi ya kuma kira, ta kwara ki karɓa, in ya so sai ki masa bayanin halin da ake ciki." Humaira kamar za ta yi kuka ta ce, "Hajja, dan Allah ki rabu da ni, ni na ce miki ba zan ɗauka ba." Faruk da ya zauna ya miƙo hannu ya karɓa. Ya karɓa wayar ya amsa ya kara a kunnensa. Daga can gefen Nabil ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Haba baby, kin jefa zuciyar da ta damu da ke cikin fitina. Wallahi jiya baki bacci ba Umaira, waya kika picking call, kika ki picking call ɗina?" Faruk ya cire wayar a kunnensa ya kashe, sannan ya sa number a blacklist yana watsa ma Hajja wani kallo. Sannan ya daka ma Umaira tsawa ya ce, "Ok, har kiransa kike yi a waya?" Umaira ta kuma jan hijabinta ta rufe jikinta. "Ba da ke nake magana ba, wai har kin kai yin irin wannan dukunukun, wato dama har a waya kike kiran samarukanki? What kind of girl are you?" A hankali Umaira ta tashi ta zauna ta ɗago ta kalle shi, sai huce ke yi. Ta motsa bakinta hankali ta ce, "Ba fa kiransa dai ba, tun kwanaki ne na kira shi." Ba ta rufe bakinta ba ya doke bakin da Da bayan hannunsa sai da gefen lips ɗinta ya fashe. Ta dafa gungami da rintsa idanunta ta saki kuka mai ɗan sauti. Ta cire hannunta a gun, sai ga jini ya ba hannunta da ido yana huce ce, "Wannan shine dalilin da yasa nake kau da kaina akan duk irin rashin kunyar da kike yi. Wata rana ina gaya miki sai na ɓalla ki." Hajji ta ce, "Ikon Allah, wannan hoton duk na menene haka Umaru? Yarinya ba ta da lafiya ta kwanta, ka zo kana neman ɗaga mata hankali. Me da tsanani haka? Na sun yi magana da yaron a waya, na ga har gidan nan ya zo. Inda ba da gaske ke neman ta ba, ai ba zai zo gidan ubanta ba har ya gaida uwarta da ubanta." Har ya watsa ma Hajji wani kallo, ya ajiye wayar a gefen sai ce, "To tunda haka kika ce wayan ma daga yau kin rabu da shi, me yasa in haka ne ba za ta yi wayar da wayar iyayenta ba sai da naki? Na ga daga daɗin har ummin suna da waya, me yasa bata kira shi da nasu ba? Yara sai su dinga zuwa wajen ki suna rashin kunya iri iri kina kallon su." Hajja ta ce, "Na ji, ba ni waya na, aiko ubanka bai isa hana da amfani da waya ba." Ta riƙo hannunsa ta ƙwace wayar ta ce, "Haka kawai ka takura ma yara ka hana su sakat? In ka hana ta sauraron yaro za ka aure ta ne?" Faruk ya ɗago cikin wani irin fushi ya ce, "Hajja, me ya kawo irin wannan maganar kuma? Ko kin mance da wacce nake magana ne?" Hajja ta harare shi ta ce, "A'a, ban manta ba, ina sane da Sadiya kake yi." Ya ja dogon tsaki cikin zafin rai ya ce, "So kike ki ja min raini a banza ki sanadin da zan ɓalla yarinya? Gaskiya ba na son irin wannan maganar, in kin sake min zan haɗa ki da daɗi." Hajja ta saki dariya mai sauti ta ce, Ko kuma ka bi mai sunanka ka gaya masa ba, dan shine zan ji shakka ba Ahmad ba. Haka kawai yaro kai kullum halinka karuwa yake yi." Mai da kai sai ya rasa ma tukunna haushin wa yake ji ɗaya tsakanin Humaira da Hajja. Da gefen ido yake kallon yadda Humaira take ta sharawa yadda yake tsayuwa idanunta. Can ta sa bakin hijabinta ta ɗauke ɗan jinin da ya fito a ƙasan lips ɗinta. Sau biyu tana yunƙurin tashi ta ji ta kasa, wani irin sanyi take ji a jikinta. Da ƙyar ta yunƙura ta tashi, ya rare ta sama da ƙasa ya ce, "Zauna." A sanye ta koma ta zauna ta dafa kanta. Ya ɗan rankwafa yana kallon fuskar da ya ce, "Wato baki ji abin da na gaya miki last week ba ko? Shine har a waya kike kiran samarin ki, tsabar taurin kai da rashin jin magana irin naki." Tana sunkuye da bar kanta ranta tana mamakin rashin gane abu irin nashi, ko da yake ba za ta alakanta hakan da rashin ganewa ba, sai dai ta alakanta shi da tsabar mugunta. Ta sani tana son Nabil, amma tun da suka nuna mata ba yanzu ba ta adana sansa a wani wuri. To me na dukanta in ban da dama ya jima yana attempting dukanta bai samu damar hakan ba? "I'm talking to you." Ta tsinkayi muryarsa da ɗago idanunta suka dawo ja ta ɗago idanta da suka dawo jajir ta kalle shi. Ya lushe idanunsa gami da fitar da numfashi ce, "Ina ne yake miki ciwo?" Kamar ba za ta yi magana ba ta ce, "Kaina." Ya hautsina fuska ya ce, "Kin sha magani ne?" Ta gyaɗa kai alamar e. Ta ɗago ta kalle shi, ta yi saurin kau da kanta. Ganin wani irin kallo da yake mata, gaba ɗaya ta ji ta tsargu. Ta tashi a hankali tana kallon sa ƙasa ƙasa har ta kai bakin ƙofa, idanunsa na kanta ta ƙarasa fita. Daidai lokacin Hajja ta fito daga bedroom ɗinta da sauri. Humaira ta juya, don haka kawai ta ji Hajjan ma ta ɓata mata rai da ta ce wai zai aure ta. Ji ta yi kamar Hajjan ta yi saɓo. Tana gama fita Faruk ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya ja siririn tsaki. Hajja ta ɗan yi murmushi mai sauti ta ce, "Umaru Sanda, kafi mata yanga miskili, kafi mahaukaci ban haushi." Ya mugun haɗa rai seriously ya ce, "Don Allah Hajja, kar ki koma ƙoƙarin kawo wata alaƙa ta daban tsakanina da yarinyar nan, haka is very very wrong. Ki dinga kallon ta kamar su Sadiya a gidan nan." Hajja ta zauna tana kallon sa ce, "Yo ai tambayar da na maka akan hanya yake Faruk, ka ɗauki zafi da yawa, ni na yaba da hankalin yaron. Sannan kai kake musu kallon ƙananan yara, ake aurar da 'yan shekaru 14, 15 masu zauna har su hayayyafa." Haɗarinsa kawai yana kallon Hajja har ta dire maganar da ya ja gajeren tsaki ba tare da ya ce komai ba. Ya ɗauki wayoyinsa ya kama hanyar fita ya ce, "Ni dai na sake jin wata yarinyar nan ta yi waya da wani a wayarki, zan gaya ma daɗi yana saka zan gaya ma daɗi yana saƙa kina warwarewa." Ta taɓa baki ta ce, "Kai ka sani." Tunda Umaira ta shiga sashin su, Ummi tana kallon ta ta gano ta ci kuka. Ta kalle ta ta ce, "Zazzabin ne ya saki kuka ko kuma faɗa kuka yi da sarkin kuka?"
Ta zauna a gefenta, ta kamo hannunta ta ɗora a saman goshinta, ta ce, "Ummi, kaina ne yake min ciwo." Ummi ta ji kanta ya ɗauki zafi, ta ce, "Sannu, amma kuma shine zaki kuka, Umaira? Ki koyi dauriya mana." Shiru ce, bata ce komai ba. Ummi ta ce Usman ya zo ya je kemis ya sayo mata magani. Ya karɓi kuɗin, bai jima bai dawo, ya ce wai in ji bros ki zo ki je ki ga doctor clinic ɗin bakin hanya. Umaira ta saurin gyara kwanciyar ta ce, "Ummi, ba zan iya tafiya ba, jiri nake ji. Don Allah ki ce masa kawai ya bari Sadiq ɗin ya sayo min drug in sha." Yanayin yadda ta yi maganar, Ummi ta so gano akwai abin da ya faru. Ta taɓa baki ta ce, "Je ka ce masa kanta ne yake ciwo, na ce ka saya mata magani a kemis ta sha tukun." Yana fita Ummi ta ce, "Shine yasa ki kuka ko? Dama a gunsa kike ko a gun Hajja?" Ta ce, "Tun fita na fa ina gurin Hajja, sai yanzu na dawo." Da magariba ta idar da sallah, Sadiya ta shigo mata da ledar drugs ta miƙa mata, ta ce, "In ji bros." Ta kalli magungunan ta taɓa baki ta ce, "Ni ne zan shanye magunguna da yawa haka?" Sadiya ta ce, "In je in tambayo miki shi?" Ta rare ta sannan ta mai da kanta tana kallon Ƙur'anin da ke gabanta. Sadiya ta ce, "Wakin tsokano mana shine kam, tuntuni na ga yana ta shiga yana huci. Ina jin momi ma tana tambayar sa me ya same shi. Ni dai Allah ya sa kar zuciya ya kashe yaya Faruk." Umaira ta turo baki ta ce, "To ni ina ruwa na da shi? Yana ji da muguntarsa. In insha Allahu ma na daina zuwa kun Hajji, ba zai ba sake gani na ba. Ni na matsu ma kwanaki 5 ɗin nan ma su yi su kure in koma school, to wa zai kai ki? Dole ku haɗu." Masauraro ma da kashi na gaba, bisalam.